Silar Habib, babi na 39. Da na fito, na yi nufin na nufi mota ga in zauna har Hajjaji ta fito, amma ganin wasu matasa zaune a ƙofar gidan ga akan tabarma wasu akan benci, sai na nufe su tare da sallama. Na samu guri na zauna. Ga hirar ƙwallo suke abinsu, ganin ba sabgata ba ce sai kawai na zaro salulata na tsare fuskar littafi wato Facebook. Ya ina laliban mai duniya ke ciki. Ga haka ina nan zaune har su Hajjaji suka fito. Don haka na yi wa matasan nan sallama tare da tunkarar su Hajjaju. Ya ina kyautata zaton dukkan mutanen gidan ne suka yo mata rakiya. Don shi kansa ga uban gayya gefe ya koma ga kasancewar Hajjaji na riƙe da hannun mahaifiyarsa. Hannu ya miƙo min muka gaisa, jin bai sake ni ba sai na fahimci bayan gaisawar ga akwai batu. Don haka sai na bi shi gefe inda ya yi karkatar da ni. Babu abin da zan ce da kai sai dai Allah ya saka maka da alkhairi. Tabbas ka yi matuƙar ƙoƙari wajen shiga cikin lamarinmu kamar yadda Halima ta sanar da ni. Ban san da irin bakin da zan gode maka ba. Lallai ka taimake ni, don kar ka yi zaton ga ita kaɗai ka taimaka, wallahi har da ni. Ya rinƙa furucin cikin haƙaƙewa da abin da yake faɗa. Mahaifiyarsa ta kira mu tana mai cewa ya kamata mu zo mu kama hanyar dare na ƙara shiga. Don haka muka ƙaraso na buɗe mota na shiga, yayin da har lokacin hannun Hajjaji na riƙe da hannun mahaifiyarsa. Ƙarshe ma ita ce ta buɗe mata motar ƙofar ta saka ta a ciki, kai ka ce amarya ta riƙo. Sauran 'yan uwansa sai faman Allah ya kiyaye ke suke yi mana, yayin da ‘ya'yansa suke ta kukan sai sun bi mu, sai sun bi Umma. Dan tun da suka yi tozali da ita suke kiranta Umma. Haka na tsayar da motata na fara motsawa, sai kuwa sai Allah ya kiyaye suke yi mana. Hamza ya leƙo ta windo yana mai ce min in ya zo next week za mu haɗu. Kai kawai ya gyaɗa masa muka bar ƙofar gidan tare da nufar babban titin da zai sada mu da hanyar Bauchi. Ga mun ɗau hanya ne Hajjaji take bani labarin ga irin karamcin da waɗannan mutanen suka yi mata. Ga a cewarta da ƙyar aka raba ta da yaran nan kan wai sai sun bi ta. Ga a haka dai muna tafiya muna mayar da batutuwa kan nasarar da muka samu a zuwan nan namu. Mun wuce Alƙaleri kenan muka haɗu da wani bawan Allah a gefen titi yana ɗaga mana hannu. A bayansa akwai mota da kuma mata uku da ƙananan yara biyu. Har na gifta su Hajjaji ta ce mu koma ko da taimakon da za mu iya yi masa. Don haka na koma da baya har na iske su. Ga fitowa muka yi a lokacin da shi ma yake ƙoƙarin ƙarasowa gare mu. Bayan mun gaisa ne na fahimci ba Bahaushe ba ne, kuma bisa ga yanayin shigar matan da yake tare da su zan iya idarwa da Kiristoci ne. Balle kallo ɗaya na musu na fahimci matarsa ce da ‘ya'yansa, duk kuma sanye suke da riga da guntun siket, sai dai na matar tasa dogo ne, shi kuma shadda ce aka mata ɗinkin boda. Kansa sanye da hular Yarbawa. Cikin harshen Turanci yake shaida mana cewa mun motarsa ce ta lalace masa, kuma wannan ce tsayawarsa ta biyu don a baya tayar motar ta fashe musu. Na ɗan dudduba tare da yi wa motar key, sai na fahimci timing belt ya tsinke masa, don haka na sanar masa. Kuma kai tsaye na ce masa zai yi matuƙar wahala ya samu a Bauchi, ban ƙi ba dai ko Gombe, kuma ga shi kun yi nisa da Gombe. Ya ce daman iyakacinsa Bauchi, sai dai daga Baya ya zo, sai dai daga baya ya zo ya siya ya koma. Ƙarshe dai ya tsinke belt ɗin motar nan baya. Ga muka ɗaura motar na ja shi har zuwa cikin garin Bauchi. Amma iyalan nasa suna tare da mu a cikin motar mu. Da haka har muka isa Bauchi daga misalin ƙarfe 7:30 na dare. Har ƙofar gida muka kai su, ga aiko bawan Allah nan yanda ka sanya goya mu tsabar murna. Haka dai mu muka yi sallama muka wuce. Cikin GRA na kai Hajjaju gidan wata cousin ɗinta inda za ta kwana a nan kafin da safe ta nufi birnin Dabo. Ni dai ina gama cin abinci muka yi sallama da zummar sai mun waye gari idan ta isa Kanan. Ku dakace ni ga inda za ku ji mu a babi na 40.